Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, yan uwanmu ɗaliban tsangayar Afirka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Yan uwanmu ɗaliban tsangayar Afirka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai tarin albarka, wanda muke bayani game da wato hukunce-hukuncen aikin haji da umara. Idan yan uwa ɗalibai ba manta ba, a darasin da ya gabata na ambato wasu abubuwa da aka hana maniyyaci yin su a lokacin da ya ɗaura niyyar aikin haji ko umara. Suna da yawa, na jero su kuma na yi bayani cewa duk wanda ya aikata waɗannan ababen bisa kuskure ko mantuwa ko tilas, ba komai a kan shi. Amma wanda ya aikata da gangan zai yi fidiya. Sa'annan kuma abin da nake son in jawo hankalin 'yan uwa ɗalibai da 'yan uwa mahajjata shine, wani lokaci za a ce mana abu kaza yin shi ba kyau a aikin haji ko umara, ko wanda bai yi abu kaza ba sai ya yi yanka. Wani zai ce to tunda yanka, tunda kawai yanka zan yanka, in dai yanka ne to ba komi, shikenan ba zan yi ba. Ba ma Allah gadara, ba ma Allah gadara, ba ma nuna, ba za ka nuna ma Allah kai mawadaci ba ne, ba za ka nuna ma Allah tabaraka ta'ala kana da shi ba. Abinda ake so ne za ka yi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin Allah ke so ba, ba naman Allah ke so ba da ya ce ku yanka. Taƙawan ku yake so, yana son ku ji tsoron shi ne, yana son ku bi abin da ya ce ku yi ne. Kar kai ma Allah gadara, musamman aikin haji. Ana son ka zo ka nuna wa Allah cewa kai matalauci ne, baka da komi, baka da tsimi, baka da dubara, baka mallaki komi ba, ko baka da iko akan komi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya biya maka bukatunka, sai Allah tabaraka ta'ala ya taimake ka. Amma in zaka yi ma Allah gadara, to sai ya barka da samunka. Idan zaka yi ma Allah gadara da jiji da kai, sai ya ƙyale ka, ba sai ya karɓi aikin ba, sai ya ki karɓa. Saboda haka mu kiyaye. Sannan kuma su malamai da suke raka alhazai, ya kamata su ma su ji tsoron Allah, kar su matsa ma alhazai. Addinin ba addinin haraji ba ne. In kai kaza ka tukuyi rago, in kai kaza ka tukuyi rago, ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba. Abin da aka hana, aka ce kar ka yi a cikin mahdhuratul ihram, mutum ya je ya yi, in dai da gangan ya yi, to zai ba da rago, kuma sai ya haɗa da istighfari, ya roƙi Allah tabaraka ta'ala ya yafe mishi. Idan ya manta ne, ba komai akan shi. A idan bai sani ba ne, ba komai akan shi. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi harama da alkyabba, ya bulbula turare. Aka ce, araita ya Rasulallah fi rajulin ahrama fi jubbatin ba'da ma tatammaka bi tibin. Ya Rasulallah, me kake gani game da mutumin da ya ɗauki harama a cikin jubba bayan ya, a cikin alkyabba bayan ya bulbula turare a jikin shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san bai sani ba ne, da ya san hukuncin ba ma zai yi tambaya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ammal jubba fanzi'ha, ita wannan jubban alkyabban cire ta, ka sa harami da ake son, ihrami da ake son ka kulla ka daura. Wa amma tib faghsilhu thalathan, shi kuma turare da ka bulbula ka wanke shi sau uku har ya fita. Shikenan, ka wanke shi sau uku har ya fita. To amma mutum yayi da gangan, sai ya yi fidiya. Sa'annan mutum in yayi saboda an tilasta mishi ne ko ya manta, babu komai a kan shi.
Daga cikin hukunce-hukunce ko kuma abubuwan da aka hana mai harama yi, akwai yin farauta a tudu. Duk wanda ya yi farauta, abin da aka hana farauta a tudu, to zai ba da fajaza'u mithlu ma qatala minan na'am, zai ba da fidiyan abin da ya kashe na dabban ni'ima, to wannan zai bayar. In ya kashe raƙumin daji ne, to raƙumin daji zai biya. Idan saniyan daji ya kashe, to saniyan daji zai biya. Idan abin da nake nufi ba wai saniyan daji ba, idan ya kashe raƙumin daji to zai biya raƙumi ne na gida kwatankwacin wannan, ko mai kiman shi ko mai kuɗin shi. Idan ya kashe saniyan daji, to saniyar gida zai biya, ko irinta ko mai wanda take da kima irin nata. Hakanan wanda ya kashe misali, ya farauci bunsurun daji ko kuma tinkiyan daji, ko wata irin dabba ne dai, zai ba da kwatankwacinta ne a cikin na gida ɗin. Zai yanka, ba zai ci ba, zai ciyar da miskinai matalautan Makka. Ko kuma idan bai samu ba, bai samu kwatankwacin nan ba, sai a ce misali dabba iri kaza nawa ne kuɗinta. Idan aka kimanta kuɗinta, sai ya siya abinci da wannan kuɗin, sai ya raba ma matalautan Makka, kowane miskini a bashi mudu ɗaya. Idan ba haka ba, ba shi da shi, sai ya azumi, kowane mudu sai ya azumin kwana ɗaya na wannan mudun. Amma idan wannan abin da ya kashe cikin dabbobin da ya farauta ba shi da kwatankwaci, to sai a ce mishi abu kaza kiman shi nawa ne. Idan an gano kima, an gano kuɗin, sai ya sai abinci ya raba ma miskinai na garin Makka, kowanne gwargwadon, kowanne ya bashi mudu ɗaya gwargwadon kwanan da aka yi. Wanda ya rungumi matar shi amma bai yi inzali ba, runguma matan shi yi amma bai yi inzali ba, ya rungume ta da sha'awa alhali yana cikin harami, shi yana maniyyaci, ya yi harama ya rungumi matar shi amma bai yi inzali ba, to zai yi azumi ko ya ciyar ko kuma ya yi yanka. A cikin ukunan duk wanda ya yi, ko ya azumi ko ya yanka ko ya ciyar. Amma idan har ya zubar da maniyyi, to wannan ya ɓata aikin hajjin shi, dole ya yanka raƙumi, kuma dole baɗi ya sake yin aikin hajji sabo. Duk wanda ya kwanta da matar shi kafin ya tahallulin farko, to wajibi ne sai ya ba da raƙumi fidiya, sai ya yanka raƙumi fidiya. Idan ba shi da kuɗin da zai yanka raƙumi, to zai iya azumin kwana 3 a lokacin aikin haji, sai ya yi azumi 7 bayan ya koma gida, ya azumi 7, amma sai haɗa da istighfari, kuma baɗi sai ya ƙara yin aikin haji sabo. Amma idan bayan at-tahallul awwal ne, to iyaka kawai fidatul adha zai yi, ko ya ciyar ko ya azumi ko ya yanka tinkiya. Duk wanda ya yi tamattu'i ko ya kira ne, in dai ba ɗan Makka ba ne, to zai yanka tinkiya ko kuma ya yanka, wato su haɗu misali su 7 su yanka saniya ko su yanka Raƙuma ko raƙumi. In dai ba ɗan Makka ba ne ya yi wannan, ya yi tamattu'i ko ya kirani, to ko ya yanka tinkiya ko rago, ko kuma su haɗu su bakwai su yanka saniya ko raƙumi ko raƙuma, ko ma yanka saniyan shi kaɗai ya yi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama shi raƙumi 100 ya soke a hajjatul wada da ya yi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan yana da dama ya yanka raƙumin shi kaɗai, ko ya yanka saniyan shi kaɗai, ko ya yanka ma ba ɗaya ba, ya yanka da yawa, gwargwadon yadda ya yanka da yawa gwargwadon ladan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ya fi kowa kyauta kuma ya fi kowa ƙoƙarin kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala, 100 ya yanka. Ya umarni aka kwankwatsa nama aka raba, sannan aka kawo tukwane aka dafa nama. Bayan an dafa nama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nama ya sha roman. Saboda haka kai ma idan ka yi hadaya babu laifi a dafa naman ka ci ko a soya ka ci. Idan dafawa aka yi ka ci ka sha romo babu laifi. Amma fidiya ba a cin naman. In dai fidiya ce ba a cin naman ko abincin, sai dai ka raba, ba za ka ci ba kai. Wanda bai samu daman ya yi aikin haji tamattu'i ko kirani, ko shi ba ɗan Makka ba, bai samu damar yin wannan ba, bai samu damar yin hadaya ba, to babu laifi idan yi azumi guda 3 a Makka, sa'annan idan ya koma gida kuma ya yi azumi 7. Kaga in ka hada ya yi 10 kenan. Allah tabaraka ta'ala ya ce tilka asharatun kamila. Shi kuma wanda aka tsare aka hana shi shiga Makka, ya taho zai yi aikin haji, ya niyya, aka hana shi shiga Makka, shi al-muhsar, aka hana shi shiga Makka kuma ba shi da kuɗin hadaya, ba shi da abin da zai yi hadaya, to in ya koma gida zai yi azumi guda 10. Idan ya azumi 10 sai ya kwance ihrami, shi kina ya tahalluli. Sa'an nan duk wanda ya maimaita cikin abubuwan da aka hana, aikin haji ko umara, sai ya yi guda ɗaya kuma ya sake maimaita shi, kamar aski, ya aske gashi a ko'ina ne, sannan sai ya sake askewa, sai ya sake askewa. To in dai bai riga ya yi fidiyan ba, to in ya tashi zai iya yin fidiya ɗaya kawai. In ya tashi zai iya yin fidiya ɗaya ya wadace shi. Amma idan mutum ya yi wani abu da aka hana cikin mahdurat al-ihram, ya yi, amma kuma ba guda ɗaya ba, yadda muka ambato su suna da yawa, ya yi wancan, ya sake yi wannan, ya sake yi wancan, to a kowanne zai mishi fidiya. A kowanne zai mishi fidiya. Zai yi fidiyatul adha. Misali sai ya yanke farce yana cikin harami, bayan ya yanke farce kuma sai ya yanke gashin kanshi ya aski yana cikin harami. Kaga abu biyu yayi cikin abubuwan da aka hana. Saboda haka fidiya guda biyu ta hau kan shi. Saboda haka wa'innan abubuwan, wa'innan wa'insu hukunce-hukunce ne masu muhimmanci da ya wajaba kai ɗalibi ka sani, sannan kuma kai mai aikin hajji da umra ka sani. Kamar yadda na gabatar, kar ka nuna ma Allah ƙafafa da san iyawa da iya yi. To in duk abu kaza ne bari, kamar yadda za ka sha gani lokacin aikin hajji, ai in dai don kwana ne a Mina wajibi ne. To tun da mutum ya bar wajibi zai ba da jini, to shi ba zai kwana a Mina ba, bari ya koma Makka cikin hotel ɗin shi ya kwana ba tare da ya sha wahalan misali kwanciya a cikin tenti cikin taron mutane ba, ba tare da yi layin bayi ba misali, shi ba zai yi wannan ba, bari ya koma kawai, inda ba sai ya biya ya yi yankan ba, To Allah tabaraka ta'ala baya son haka, baya son haka. Ya san ka kaskantar da kanka, kana mishi kai mabukaci ne, kana mishi kai baka isa ba, kana mishi baka da iko, baka da ƙarfi, sai ya karbi aikin hajjinka. Amma idan kana mishi kafafa, kana mishi iya yi, sai Allah mutum ya bar mutum da aikin shi. Shi yasa hatta idan mutum ya yi wani abu da aka hana, ko da ya yi fidiya, to ana son ya bi da istighfari, shi Allah ya yafe mishi, tunda ba da ganga ba wai kafafa ce wannan, kila ya zama mishi dole ne sai da yi, ko kuma ya wayi gari ne kawai ya yi, ya dai riga ya yi kawai. To tun da ya riga ya fada, shikenan, sai ya nemi Allah tabaraka ta'ala ya yafe mishi, sannan ya yi wannan. Amma idan ka ce ka yi, za ka nama Allah isa, sai ya barka. Sannan kuma kamar yadda na saba faɗi, mutum ya yi asaran aikin hajjin shi da umra, wallahi asara ce babba. Saboda ibadu sun kasu kashi uku. Akwai ibada da ake yi da jiki kawai, kamar sallah, kamar azumi da sauran ibadu da ake yi da energy da jiki kawai. Akwai ibadar da ake yi da kuɗi da dukiya, kamar zakka da sadaka da sauransu da ake yi da dukiya. Akwai ibadar da ake yi da dukiya kuma da jiki, kamar aikin haji ko umara. To kaga tasgaro da asaran wannan ibadan, dan uwa mai albarka, asara ce da ba asara da ta kai ta, babban asara ce. Saboda ka wajibi ne a kanka ka bibi wa'innan abubuwan, ka yi su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ka kalla kamar yadda na faɗi a karatun farko, idan kana biye da ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 9 a Madina bai aikin hajji ba. Za ka iya ce mun ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai Makka ba a shiga musulunci ba ne. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a shiga musuluncin so nawa ya umara? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka buɗe Makka ma Makka ta dawo ƙarƙashin musulmi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je ba. Sai na Abubakar ya tura ya share mishi hanya, duk gumakan nan da suke Makka da suke wuraren bauta da a shashare su, masu bauta tsirara, masu zuwa dawafi tsirara, mushrikai da suke aikin haji duk a hana su, an gama a share hanyar gaba ɗaya ta tsafta. Sai a shekara ta 10 ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi aikin haji. To a wannan lokacin fa sai da sa aka yi shela, aka yi shela ko ina, kowa ya sani cewa a bana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai aikin haji. Mutane suka zo da yawa, dukansu suna son su koyi da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi aiki irin aikin shi. Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan taguwan shi, ya ce da na duba gaba gaba gare ni ban ganin kowa sai dan adam, kawuna kawai nake gani, yan adam ne kawai, wani akan abin hawa wani a ƙasa. Kilomita 400 da kusan 30 da wani abu zai tafi a ƙasa. Saboda mene? Yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai kwaikwayi aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ganin yayi asara. Kilomita 400 da yan kai. Idan a Najeriya kake zaune, kamar in ce maka kamar daga Abuja zuwa Kano a ƙafa, a ƙasa, ko akan doki ne ai babban aiki ne, ko akan raƙumi ne aiki ne babba, dan uwa mai albarka, balle a ce mutum a ƙasa. Ya ce da na duba bayana ban ganin kowa, ban ganin komi sai ɗan adam. Haguna ban ganin kowa, ban ganin komi sai ɗan adam. Dama na ma ban ganin kowa, ban ganin komi sai ɗan adam. Yanzu ɗan uwa mai albarka, za ka iya ce mun mutum nawa ne suka yi aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Adadin su ya kai nawa? Adadin su na da yawa. Adadin su mai yawan gaske ne, ɗan uwa mai albarka. Sawa'un ka ce 100,000, ni a wurina sun fi wuce haka. Saboda a ce baligi babban namiji ya ce maka da ya miƙe ya tashi tsaye ya kalli gaban shi bai ganin kowa sai ɗan adam, wani abin kan abin hawa, wani a ƙasa, ya juya bayan shi ma haka, hagun shi da dama ma haka, wane 100,000?
Allah kaɗai san yawansu. Dukansu fa suna son su yi koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi aiki irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya talbiya su ma suka yi, sai ya ce li ta'khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku ne a wurina, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, zai iya yiwa ba za mu haɗu bayan wannan shekaran. Ku koyi aikin hajjin ku a wurina ne. Saboda haka yan masu albarka, idan Annabi sallama yana tafi ya kai wani taki sai ya maimaita musu, a haka haka in ya kai wani taki sai ya maimaita musu, koyi aikin hajjin ku a wurina, ban sani ba za mu ƙara haɗuwa da ku ko ba za mu ƙara haɗuwa ba. Daga ranar Arfa na aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 10 bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama kwana 81 ya rasu sallallahu alaihi wasallama, bai yi cikakken wata 3 ba ya rasu, kwana 81 ya rasu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa masu albarka, saboda haka ka yi ƙoƙari ne ka tambaya ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ka yi. Kuma dalilin wannan karatun da muka yi kenan, muka biyo shi tiriyan tiriyan aikin haji a hankali a hankali a hankali. Saboda mene dan uwa mai albarka? Saboda mu koyi irin aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka da kyau idan ka tashi aikin hajjin nan ka roƙi, ka tambayi malamai cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ya abin yake, ka yi tambaya sai malaman su gaya maka. Ka tambaya abin yake sai a gaya maka, ba wai ka yi saboda yadda ka ga dama ba. Za ka yi ta samun abubuwa na ban mamaki a tare da mutane. Wani shi kawai shi ya yi ɗawafi guda biyu kawai sai ya koma gida ya ishe shi haka nan. A to haka ake yi? Haka aka ce maka ake yi? Wani ya yi sa'ayi ya kai Safa ya dawo Marwa kawai ya fita shi kenan wai ya gama. Haka ake yi? Haka aka ce maka ake yi? Wallahi abin ban mamaki, abin ban tausayi shine wani bawan Allah da aka kawo mun shi. Na je hotel ɗinsu, ya zo umara. Sun zo daga Madina, sun zo Makka. Kawai yana shigowa Makka, ya sauka a hotel ɗinsu, kawai sai da hirami ya ci gaba da harkokin shi. Aka ce min gashi shi wannan bai umaran ba. Ba kai umara ba? Eh, shi dai ba ya shigo maka da ihrami ba, ai shi kenan ya gama. Au haka ake yi, shi ai bai sani ba. Ne magana ce, a wai da na mishi magana sai ce wai ai laifin waɗanda suka biya mishi ne ba su gaya mishi me zai zo ya yi ba. Ai kaga wannan renin wayo ne. Laifin wanda suka biya maka ba su gaya maka me zaka zo ka yi ba. Kaga wannan renin wayo ne ai. Na ce to zo, je ka ka ɗauki harami, ka mai da haraminka, ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka yi aikin umara. Bawan Allah na ma ina cikin koya mishi yadda ake umaran, wallahi ban gama ba, wani abin kawai biyu ta kanshi kawai ya tashi ya bar ni a zaune. To ka kalli irin wa'innan mutanen, ka kalli irin wa'innan mutanen, ibadar ma da ta kawo shi ba ta ma dame shi ba, ba abin da ke gaban shi ba ne. Za ka samu su abin da ya fi damun shi ina zai sayi tsaraba, a ina zai sa haƙori, mace ko namiji, ina ne zai siya abubuwa masu tsada wanda zai je gida yana alfahari da shi, amma kai na siyo yana ƙafafa. Yan uwa masu albarka, wajibi ne a kanmu mu koyi aikin hajjin nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantas, sa'annan kuma mu yi shi, mu aiwatar da shi yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya aiwatar, kuma ya ce mu koya a wurin shi, saboda bai sani ba zai sake aikin hajji tare da mu ko ba zai sake ba, ko bai sake yin ba. Don kamar yadda na faɗi a baya, kwana 81 yi bayan Arfa ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, ɗaliban tsangayar Afirka, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.